Salisu Jami, limamin ɗariƙa, sai dai Allah ba shi ikon zuwa ba, ya tafi zuwa wani aiki na musamman a jihar Kano, sai ya turo wakili Malam Lawal Mande. Malam Mande, bismillah. Sallallahu alaihi wasallam.
Salati 10 ga Annabi.
Allahumma salli.
Yadda za a fara taron nan lafiya, Allah ya sa a tashi lafiya. Yadda za a tattauna, Allah ya sa a سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ya Rabbil alamin, barka da zuwa Alhaji.
Jama'a, Allah saka da alkhairi.
Na Alhaji Muntari.
Mun saurari addu'a daga bakin Malam Mande. Yanzu ajandar mu ta biyu ita ce jawabin maraba daga bakin shugaban taro, wato Mustapha Sa'id Abubakar, wanda ke ce mu CDO, kuma wakilin gwamna a Doki. Malam Mustapha, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, da farko mai gari a yau da wani Umar, muna maka maraba. Wakilin Zamfara, muna maka barka da zuwa. Sauran manyan baki, muna wa muku da zuwa. Liman na ɗariƙa ɗaya Izala, Honorable Kansila Kabiru Abdulrashid, muna maka barka da zuwa wannan taro. Sauran manyan baki maza da mata, al'umma. Muna fara da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yi haƙuri, yanayin lokaci ga yanayin ruwa. A bayan Allah yadda za mu ƙoƙari mu ga cewa mun yi abin da ya kamata a cikin lokaci, an tashi akan lokacin Allah yadda. A makasudin wannan taro shine umarni da mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ya bada ga hukumar da take kula da jin daɗi da kuma ci gaban al'umma, wadda turanci ke ce ma Katsina State Community Development Program, wadda take ƙarƙashin jagoranci a Dr. Kamaluddin Kabir Katsina. Ita wannan hukuma, gwamna Malam Dikko Umar Radda a ƙoƙarin shi na kyautata ma al'umma da kuma tafiya da ma al'umma gaba ɗaya bai ɗaya, ya ƙirƙiro ta domin ta bi lungu da saƙo. Asali ma ta fara daga gundumomi, wato ward ward, ya kasance dukkan ci gaban al'umma, dukkanin buƙatun al'umma sun fara ne daga gundumominsu, abinda a turanci ake ce ma grassroots level. Wannan shine makasudin taro. To a taƙaice, akan wannan manufa ne mai girma gwamna ya ga cewar ya kamata ya ƙara sa al'umma ƙwarai da gaske a cikin al'amuran da suka shafi yanke hukunci akan buƙatunsu. To wannan taro zai mai da bayan hankali ne akan sauraron buƙatu na al'umma, wanda in Allah da akan wannan buƙatun za a yi bajet na shekara ta 2026. Wannan shi ne makasudin zaman mu nan. Mun zo ne ƙara maimaitawa, mun zo ne mu ji kokenku, mu ji buƙatunku, ya kasance buƙatunku su ne aka sa a kasafin kuɗin bana. Saɓanin yadda za ku ga a da an sha yi ko a wasu wuraren ana yi, sai ku ga cewa al'umma an zo an yi musu aiki wanda ba lallai bane wannan aikin shi ne suke buƙata. Wannan yake sawa sai ku ga abu bai yi ƙarko ba ko kuma al'umma sun bashi ya lalace. Amma daga lokacin da aka ce al'umma su suka buƙata, suka nuna abin da suke buƙata, wannan zai ba da dama su riƙe abin nan da muhimmanci, su alkinta shi ta yadda jikokinsu da wanda za su zo a baya za su amfani da wannan abu. To wannan shine a taƙaice. Don haka muna ƙara muku barka da zuwa, da fatan yadda kowa zo daga inda yake lafiya, Allah zai mai kowa gidan shi lafiya. Za ku yi taro lafiya, mu tashi lafiya in Allah yarda. Assalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. An ji jawabi daga shugaban taro Mustapha Abubakar Sa'id. Kamar yadda ya bayani, tabbas mu abin ya faru a gare mu a Funtuwa. Mai girma gwamna ya so ya rushe kasuwar Funtuwa. A an ba ɗan kwangila komai da komai. Sai 'yan kasuwa suka ce ba su a taɓa musu kasuwa. Ya ce an ƙyale su. Me yasa? Ya ce abin da al'umma ke so shi za mu musu. Kaga wannan ya daga cikin misali ƙarara wanda kowa ya gani abin da mai girma gwamna ya yi. Jawabin na gaba, bayani akan CDP. Mece ce CDP? Ayyukanta da wanda suka amfana a nan garin Dukki. Ita wannan hukuma ga ta nan a rubuce, ita Community Development Project, ita ake ce mu CDP. Za ta daga bakin CDO ne again, Malam Musu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A jama'a, na ƙara dawowa akan na biyu domin yin bayani akan mecece CDP. Kamar yadda fara bayani baya, ita CDP wani program ne, ko mu ce wani shiri ne ko wani tsari ne da shi gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya ƙirƙiro domin ci gaban al'umma daga gundumominsu. A ƙarƙashin wannan hukuma ya ba da dama dukkan abin da za a yi za a kasa shi kashi uku ne. Na farko akwai mataki na jiha, wanda shi ne ake cewa steering committee. Shi wannan kwamiti gwamna da kanshi yake shugabancin wannan kwamiti. Sannan kuma akwai coordinating committee, wanda shi kuma wannan kwamiti mataimakin gwamna shi yake tattara bayanai da suka zo daga ƙananan hukumomi da kuma gundumomi. Sannan kuma akwai wannan, akwai ɗan ƙaramin su kuma babban, wanda shi ne ake cewa community level committee. Shi community level committee shi ne kwamitin da yake fara da gundumomi kamar dukkan misali. A wannan kwamiti din CDP da ake kuma da wasu ma'aikata mutum 16, wanda a wannan ma'aikatan ake so a samu cewa an samu cikakken wakilci. Shi yasa aka samu akwai wakiliya ta mata a wannan kwamiti, akwai limami na ɗariƙa, akwai liman na izala, akwai kuma mai gari, akwai kuma dattawa masu kima da yawa suna kima wanda shi ma mai kima ne da mutunci a idanun matasa. Akwai kuma ma'aikacin gona wanda duk wata buƙata idan ta so ta noma ko ta kiwo shi ne kuma a cikin wasu. Bayan haka kuma akwai shugaban wakili na masu buƙata ta musamman, misali kamar guragu ko makafi da sauran wannan CHC committee mutum 16. Da ƙarƙashin wannan kwamiti, abinda kullum ake buƙata shine al'umma su zo su kawo kokensu, su zo da bukatunsu. Duk da cewa wannan hukuma jaririya ce da nata ake, shi yasa da yawa wasu ne ba su da za a yi a nan TV Center, insha Allah mutane za su ƙara shine an ƙoƙarin a nemo mata waɗanda suke masu marayu a wannan hukuma. Insha Allah aka ba su buhunan shinkafa da kuma kuɗi naira 10,000 10,000. Aikin da wannan hukuma take, kamar mu a nan nake a ƙoƙarin da ake na ganin cewa an samu daidaito, an kuma samu adalci, ba a tsayar da aiki kaɗai a cikin garin Dikki, ana ƙoƙari a fitar da aiki har yankuna da karkara, musamman kuma wakili na Zamfara zai iya ba da shi da akan wannan. Akwai kuma ɗaya daga cikin yan kwamiti, shi ma dattawa ne, ana ce mishi Malam Ibrahim Abiola, shi ma wakili na karkara, sun san da wannan. Baya ga haka kuma wannan hukuma ta raba ainihin kayayyakin noma. Da farko ta raba kayayyakin noma buhu 100 na taki a noman rani. Bayan wannan kuma wannan hukuma ta raba ainihin abin da ake cewa 'yancin karkara, wato injin huda, shi ma guda 10 ga mutum biyar biyar a wannan yanki. Bayan wannan kuma akwai kuma injin ban ruwa, shi ma da wannan hukuma da ta raba har ila yau, wanda yake amfani da hasken rana. Har ila yau kuma wannan hukuma ta yi ƙoƙari ta samar da jari ga mata guda huɗu masu sana'a ta koko da kosai. Shi ma kuma wannan hukuma an ɗauko wasu daga cikin garin nan na Dike, an ɗauko wasu kuma daga ƙauyuka na Dike. Har ila yau kuma wannan hukuma a ƙarƙashin dai shirin na shi Dr. Kamaluddin Kabir an yi ƙoƙarin sama ma al'umma mata mutum 10 no kiwo na awaki. An samu mata kowace an bata awaki guda uku mata, sannan kuma haɗa mata da ɗan bunsuru, shi ma dai a ƙarƙashin wannan hukuma. Wannan a taƙaice kenan ayyukan wannan hukuma take kowa kuma sun tsaya nan ba kenan. In Allah da nan gaba ayyuka za su yi da zuwa, sannan kuma ƙofa a buɗe take insha Allah. Kamar yadda muka yi bayani, akwai ofisin mu a nan, kuma in an tashi za mu ƙoƙarin ba da lambobin wayan mu. Duk mai wani koke ko bayani ko shawarwari ko kuma ƙorafi, ƙofar mu a buɗe take. Fatan mu dai shine a gudu tare a tsira tare. Fatan mu da muke shine Allah ya sa a kamar yadda mai girma gwamna Malam Dikko Umar ɗaya ba mu amana a mu isar da sako gare ku da kuma amana ku, Allah ya taimake mu ya kuma riko da hannayen mu. Inda aka yi mun kuskure muna roƙon a gyara mana, a kuma an karar da mu domin mu gudu tare mu tsira tare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kafin mu ci gaba, da Allah ɓangaren mata, biyar da nuna misali ko haƙuri ta ɗage shi saboda yanayin tsaro. Bisa lalura ne wanda ba abu ba. Addini tabbas ya zai nufi.
Yanzu in ka zo bayanin ka, in ka zo bayanin ka kawai da kun baka su kai zuwa biyu, kawai kana iya bayanin nan.
Oke, gaba ɗaya.
Idan ya amfana da haka.
Bayan shugaba yin bayani, zan ƙara bayani kaɗan.
Idan ya Idan ya haska maka.
Ita wannan
Idan misali wajen bayani, yawwa, idan ya ce bayanin mara kawai ka bayanin mara baka. Ka fahimta? Yawwa, idan Yawwa, idan ka wannan kana iya da wannan in kawai bayani ne ka huta.
Zan ɗora da wannan.
An ba da shinkafa 25 kg 10,000 ta marayu. Aka ba Izala ta kawo mutum biyar a Dikki.
Ɗariƙa ta kawo mutum biyar a Dikki. Haka a ƙauyuka, Izala ta kawo mutum biyar, da ɗariƙa ta kawo mutum biyar. Karkara insha Allah an gane ma ya wannan shi ne kaɗan daga ciki. Sannan ta ba da 10 kg na shinkafa, mutum 94 wanda aka ba a nan Dukke. Su ma an raba su biyu, cikin garin Dukke an ajiye rabi, karkara an kai rabi. Sannan a wato su ma da aka faɗa haka aka kasance. Amma kusan ɗan adam Allah kaɗai ke iya mashi. A yi haƙuri da abin da ya samu. In dai ana yi yau da gobe, kowa zai samu insha Allah. Duk wanda aka ba wannan karan, wani lokaci ba a ba shi ba, sai a canza. Shi ne haka Allah ke cewa wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Muna jujjuya al'amuran tsakanin mutane. A yi haƙuri, duk wanda bai samu ba, abin da zai kansu insha Allah. A ajandar mu ta gaba, kafin dai cin ra'ayin al'umma, akwai bayanai da wasu mutum huɗu na su yanzu insha Allah. Na farko akwai Masu Yahya, shi ne malamin gona na nan yake, zai mana bayani akan
Bukatun al'umma. Bukatu.
Zai mana bayani akan bukatu na musamman. Bukatun da sun kasu gida biyu kila ko uku, za mu ji daga bakin sa insha Allah. Malam Masu Yahya, bismillah.
Speaker ya tsaya.
Mai girma magajin Dukke, wakilin Zamfarawa, dattawan na Dukke irin su Alhaji Wani, irin su Alhaji Hamza dai da su Alhaji Ado duka sun dai, da wanda na faɗi da wanda ba faɗi ba dai duka a yi mun afuwa. Masu unguwanni, limamai, sauran al'umma, mata kai sorry, da sauran al'umma duka dai a yi haƙuri dai da abin da ya samu. Ni zan yi magana ne akan kusan muhimmin abin da ya tara mu nan, shine buƙatu na al'umma. Saboda mai girma gwamna ya sa a shirya wannan tarurrukan ne, kuma kusan duka gundumomin jihar Katsina 361 ana gabatar da irin wannan taron a yanzu haka don jin buƙatun al'umma, saboda da su ne ake so a yi kasafin kuɗi na bana, kamar yadda CDO na nan Dikko ya faɗi cewa most of the time ana yin aiki ma mutane amma ba shi suke buƙata ba. To shine mai girma gwamna ya ba da dama a zo a ji ra'ayikan al'umma da bukatunsu da irin ayyukan da suke so a miƙa musu, su kuma su yi kasafin kuɗi akan wannan bukatun. To shine zan yi magana akan wannan bukatun yanzu. Su bukatun sun kasu kasan kamar kashi biyu ne zuwa uku, amma dai zan yi magana kan guda biyu. Akwai bukatu na musamman ko kuma na gaggawa wanda su yanzu ne za su faru, yanzu ake buƙatar ɗaukan mataki, kamar irin su ɓarkewar cututtuka, irin ɗan ruwan sha haka, da dai irin waɗannan buƙatu da su yanzu ne ake so ake da buƙatu a amfana da su. Akwai kuma buƙatu wanda suke na ba na gaggawa ba ne, kamar irin buƙatu na makarantu, titina, wutar lantarki da irin gadaje haka da sauransu da duka. To su ne muke so mutane su gabatar da irin wannan buƙatun da gwamnati a yanzu, don gwamnati sa su a cikin kasafin kuɗi don aiwatar musu da su. Kuma muna kira ga al'umma su yi haƙuri. Wasu buƙatun ba dole ba ne in kun ba da duka su shiga, amma dai da time in ana haka ana haka, kamar yadda su ya huɗu, wata rana za a yi maganin matsalolin gaba ɗaya. To alhamdulillah, bakin bayan da zan yi kenan a yanzu. To jama'a su yi ƙoƙari su san irin buƙatun da su gabatar yanzu don aiwatar musu da ayyukan. Ina fata mutane su yi amfani da wannan damar su faɗi buƙatunsu don a miƙa wa mai girma gwamna don yi musu ayyukan da suke buƙata. Alhamdulillah.
To jama'a, ne duk wani yadda buƙatu suke. Idan mutum ya zai ba da buƙata ta ko buƙata al'ummarsa, to sai ko da shi. Kafin mu ci gaba, yanzu ya yi maganar shinkafa ta marayu da aka ba Izala ɗariƙa. An riga an ba da ita tun wata 3 da ya wuce, wanda aka ba marayu suka ba, ba su suka ƙira su ba. Ko wani wakilin su suke da marayu nan su suka ba su. Sannan abu na gaba, za mu ji abin da tara mu, wato kasafi. Me kasafi? Me ake samun kasafin? Ina ake samun kuɗin? Daga bakin kansila Honorable Kabir Abdulrashid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mai girma magajin garin Bichi, mai girma wakilin Zamfarawa, masu girma manya-manyan limamanmu, CDOs, manya-manyan iyayenmu, abokanmu, ƙannenmu, assalamu alaikum.
Allah ina da uzuri nasiha da aka ce zan yi idan ya gama hawan ciki da Allah sai in Na'am. In ya gama jawabin shi a ɗan tsafa nasiha da aka ce zan yi ɗan yi saboda ina da uzuri 12. To ba matsala. Insha Allah.
Da farko ina mai ba al'umma haƙuri duba da yanayin lokacin da aka sa ba a fara a daidai lokacin ba. Ina ba da haƙuri akan rashin farawa da wuri. Abinda aka umarce ni in bayani akan shi, yanayin yadda gwamnati ke yin budget. Shi budget yana samuwa ne a ƙarƙashin gwamnatin jiha. Shi budget yadda ake yin shi, ana duba menene ake tura, ake budget, ana tura shi a hukumomi daban-daban. Hukumomi daban-daban za su umarci ƙananan hukumomi a turo budget ƙananan hukumomi. Aka turo shi ƙananan hukumomi, ƙananan hukumomi za su turo shi wata-watai. Kuma budget ana yin shi ne menene ake tunanin za a samu na revenue daga January zuwa Disamba, shi ne ake expecting menene za a samu. To a kan shi ne ake yin budget, shi ake kira da budget. Daga nan kuma za a turo shi wata-watai a tara al'umma kamar yadda aka fara yan saɓanin baya yadda ake yi da ba a tara al'umma haka, sai dai a zo a jira'o'i, ko kamar yanzu misalin da Allah ba mu dama mu rubuta mu kai. To yanzu an canza tsari. Mai girma gwamna Dr. Dikko Umar Raɗa ya kawo tsari. Tsarin da ya kawo shine a tara al'umma haka a ji menene suke buƙata. In asibiti kuke buƙata, za ku faɗi asibiti kuke buƙata gari kaza. To in Allah da wannan abin in dama ta ba da za a yi shi, shi za a yi maku a garin. To babban makasudin wannan taron kenan. Shi budget ana yin shi ne mutane su fahimci yadda yake. Budget, abin da ake kira da budget, abin da ake tunanin za a samu daga January zuwa Disamba, abin da za a samu shi ne ake ƙoƙarin a yi wa mutane ayyuka da shi, shi ake kira da budget. Assalamu alaikum.
Mutum jawabi daga Honorable Kansila
Na?
ya ake tare mu ci gaba, akwai sako da ya daga Katsina. Insha Allah yanzu CEO zai mana bayani insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na ƙara dawowa akan wata tsaraba da mai girma gwamna ya ba da ga al'umma na kowane gunduma 361 nan, duk yana daga cikin wannan. Duk da cewa bayani ya gabata tun daga kafafen yaɗa labarai da sauran al'umma sun samu wannan bayanin, wasu kuma a yau suke jin wannan bayanin. A tsarabar ita ce mai girma gwamna ya ware kuɗi naira miliyan 10 ya ba kowace gunduma cikin gundumomi 361 da suke jihar Katsina. Duk yawan na daga ciki. Wannan naira miliyan 10 da mai girma gwamna ya ba da, ya ba da ta ne domin yin ƙananan ƙananan ayyuka wanda gunduma take buƙata. Idan muka ce ƙananan ƙananan ayyuka, a yadda suka yi mana bayani kuma suka tabbatar mana su ne dukkan aiki wanda yake hukuma ce ta ƙirƙire shi ko kuma al'umma ne suka ƙirƙire shi, amma ɗan abu yana nema ya sa abun nan ya rushe gaba ɗaya. Misali gini wanda za ku iya samun kwano ɗaya ko biyu ko uku ya cire, to irin wannan ana ƙoƙarin a samu a tallafa mishi da irin wa'innan kuɗaɗen don kada ya lalace gaba ɗaya. Ƙila kwalbati ne, hanya ɗaya ce, ko abu ne guda ɗaya slab ɗaya fashe, ko kuma slab guda ɗaya fashe, to irin wannan a nemo wa'innan kuɗaɗen a inganta wannan abun kada ya lalace gaba ɗaya. Kuma tsarin kashe wa'innan kuɗaɗen shine kowace gunduma tana da signatories guda uku: akwai mai gari, akwai CDO, akwai kuma CDO. A kun ga kenan ya zama corporate account, ba da za a yi mutum ɗaya ya iya tasarrufi da wa'innan kuɗaɗen, dole sai da haɗin wa'innan gwiwa wa'innan mutane guda uku da kuma sanin NCAC committee tare da tuntuɓar al'umma ne yanki sun cewa ga abin da ya taso, ga kuma yadda za a yi da wa'innan kuɗaɗe. Idan irin haka ta faru, za a tura masu CDP cewa ga abin da wanda yake buƙata, za su turo wakilansu su gani su tabbatar, sannan su ba da a rubuce. In suka ba da a rubuce, sai a ƙara aika musu. Kun ga kenan dai tsari ne wanda yake na keke da keke. Wannan kuma shine mataki na ci gaban al'umma da kuma tabbatar da amana da tafiyar da dukiyar al'umma yadda ta kamata. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kafin mu ci gaba, za mu sa ajandar liman Malam Talha Adamu zai mana nasiha ne a ƙarshe. To amma wani uzuri ya taso mashi, zai mana nasiha ne yanzu sannan ya ci gaba da uzurin shi. Liman, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Guda tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗu ma'anan ba don kuma illa saboda wani babban dalilin da Allah tabaraka wa ta'ala ya kafa mana, musamman a cikin wannan jiha ta mata Katsina. Wannan dalilin ko shine makasudi na ainihin mai girma gwamna wanda ya kafa a cikin kowace ward don tabbatar da jin daɗin al'umma da walwalarsu da samun faragarsu akan wanda ya shafi rayuwa ta addini da kuma rayuwa ta duniya ta yau da kullum. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala mana jagora akan haka. Duk abin da zama alkhairi gare mu, Allah shi tabbatar da shi, abin da zai zama sharri, Allah shi mana maganin sa. Bayan wannan, babban abin da ke son ji hankalin mu akan fa shine Allah tabaraka wa ta'ala a cikin littafin sa mai girma ya yi magana ingantacca ga al'umma don jawo hankalinsu akan abin da zama shine fi alkhairi gare su. Kamar da ainihin bayani ya gabata cewa an tara al'umma nan ne ba don komai illa don a ji menene ra'ayinsu akan irin abin da gwamnati ke son ya tabbatar masa a cikin kowane lungu da saƙo nasu don ganin ci gabansu. Wanda har misali ya kawo misali cewa mai girma gwamna ya ce zai yi kaza a wuri kaza, amma masu wurin suka ce ba sa buƙata, saboda haka mai girma gwamna ya janye akan wannan. Me suke buƙata? A masa abin da suke buƙata. To akan wannan, babban nasara ga musulmi ne da ayan musulunci a rayuwar shi mai son ci gaba, mai son ya zauna lafiya, to sai ya riƙe abu guda ɗaya a cikin harkar rayuwarsa ko guda biyu. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai girma yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Yace: inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Malam, wace sura ce ko wani hizifi ne? Yaran ma ka ta haddace hizifi, wani hizifi ne? To kun ji suratul Ahzab, ana wannan aya take. Allah tabaraka wa ta'ala ce: ya ku masu imani, dukkan mu nan masu imani ne insha Allah, kuma muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya shigar da mu aljanna saboda imanin mu. Allah ka sanya mu cikin ta. Sai ya ƙara cewa ittaqullah, ya ƙara jaddadawa ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda ne? Saboda abin da zai bayan wannan kalmar, ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullah, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah. Saboda ne? Abin da zai bayan wannan. Sai ce wa qulu qawlan sadida, idan za ku faɗi magana, ku faɗi magana ingantatta, magana kyakkyawa wacce za ta ita ce rayuwa ta addini, wacce za ta haɗa kan al'umma gaba ɗaya. Ka faɗi magana kyakkyawa tsakaninka da ɗan uwanka, tsakaninka da maƙocinka, tsakaninka da ƴan, tsakaninka da harkar ta kasuwa, tsakaninka duk wanda kake mu'amala da shi na rayuwa da kullum. To ka faɗi magana kyakkyawa tsakaninka da shi. Magana na cewa qulul haqqa walau ala nafsik. Ka faɗi gaskiya ko kanka ne. In aka ce kai kayi kaza, alhali tabbas kayi kuma barna kai, to ka tabbatar da ka gyara. Walau ala nafsi, ko da akan ka ne, ka faɗi gaskiya, ka tsage ta. Kuma yake cewa kulul haqqa walau kana murrun, ka faɗi gaskiya ko madacin ta. Ba shi na cewa faɗi gaskiya ko madacin ta.
An fahimci wannan? Ku faɗi magana, magana kyakkyawa. Kenan duk abin da za ka faɗi ta ɓangaren kana nema a yi ma kaza ko a yi ma kaza ko a yi ma kaza ta ɓangaren ƙarƙashin ward ɗinka ko gidanka ko to in za ka faɗi magana, faɗi magana mai kyau. Shi yasa manzo Allah yake cewa la tasubbu la'imma, la tasubbu la'imma, kada ku zage shugabanni. Magana ku in za ku magana, ku faɗi magana kyakkyawa akan shugabanni. Duk irin abin da zan muku na cutarwa, ku ƙyale su. Don maza Allah ce da'awul mazlum mustajaba. Duk mutumin da aka zalunta ya zo yana addu'a, ba yana surutun banza ba, wallahi manzo Allah ce addu'a shi amsassa ce. Yace walau ba'da hin la'ansurannahu walau ba'da hin, wallahi sai na taimake shi ko da bayan wani lokaci ne. Saboda haka nan babban nasara ga musulmi kowa ya shi, wallahi wani magana ingantata a cikin tsakar rayuwar shi. Magana kyakkyawa take gyara aiki ingantacce, magana kyakkyawa take zaman lafiya ga mutane, magana kyakkyawa take kawo wani alkhairi a cikin ko'ina. Billahi al'azim ina muku rantsuwa da Allah, wannan Najeriya ta mu da kuke ganin tana Najeriya ce mai haɗarin gaske, mai matsala a cikin ta. Tun da kan Sardauna har zuwa yau ba a taɓa samun shugaba ya mulki ba a riƙa yaban shi sai ɗaiɗai. Kullum abin da ake zagi zagi zagi, ana lalata su. Ya za a ci gaba da wannan? Magana ce wala tasubbu la'imma fa inna salahahum lakum salahun. Domin gyaran su, idan al'umma suka zama ingantattu, shugabanni suka zama na ƙwarai, suka zama ke, to gyaran ku ne. Duk abin da za a yi kanku zai dawo. In ko kuka tsine masu, suka la'ance su, suka lalace, to wallahi lalace ku za ta dawo. Shi yasa gashi nan kullum cikin haɗari muke, cikin lalata muke a Najeriya. Kullum an wannan yazo, abin da ake magana kan shi a zage shi, a ci mutunci, a ce shi bai iya kun, to waye zai gyara? Na ake cewa wani an yi sabon siyasa ce, to da aka sabon siyasa al'umma aka canza, al'umma Najeriya su aka canza, suna nan da wanda suke shugabanci za su shugabanci. Babban nasara shi ne ku ta masa addu'a na alkhairi, masa addu'a, Allah ya kawo kaza, Allah ya tsara kaza, Allah ya taimake kaza, sai al'amarin kuma zai ingantacce. Ko gidanka ne kake shugabanci, kai in ka lalace a gidanka, to wallahi sai za a gaske al'umma ka za ta zama da ƙwarai in ka lalace. Amma da yaran shugaba zama kirki a gida, shi mai gida ne kullum yana kula da yayin tarbiyyar sa, sai ga an yi zama ingantattu a gidan shi. Da saboda haka nan wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana, magana kyakkyawa. Idan kuka kana Allah ce yuslihu lakum a'malakum, duk abin da kuke Allah zai gyara. In kun yi kuskure, ya gafir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku. Kun yi kuskure a cikin magana ku, sai Allah ya gyara, ya duba abin da kuka na kuskure, ya gyara muku abin da mai ingantacce. Wa man yuti Allah wa rasulahu, bi Allah da manzonsa a cikin abin da Allah ya umarni, faqad faza fawzan azima. Hakika aka mara rabo, rabo ingantacce, rabo kyakkyawa ne hiya aljanna. Sai Allah ce inna aradna al-amanata ala sama, hakika mun bijirar da amana akan sama da ƙasa don su ɗauke ta. Fa abaina ayyuhan, suka ƙi su ɗauki wannan amana. To yanzu ga amana, abinda Allah maɗaukaki ya turo mana shi ne gwamna ya zo yanzu ya ce a yi kaza, a bar kaza, abinda kuke buƙata ku faɗi. To wannan wata amana ce ya ɗora muku, ko in ce ya ɗora mana. Duk abin da za mu faɗa, mu ɗauki amana ta za mu faɗi gaskiya a cikin abin da za mu ɗauka na gaskiya, wanda za mu isar da saƙonmu a cikin sassan mu da lungunan mu, abin da za mu yi amfani gare mu. In gane wannan? Saboda amana babban al'amari ce, amana tana da girma. Alƙiyama Allah zai tambaye ka matsayin amana ka da kai da mutane. Amma wa ashfaqana minha, sai suka mai ne sama da ƙasa nauyi, sai ɗan adam ya ce shi zai iya. Saboda me? Innahu kana zaluman, da ya karanta shi mai zalunci, mai yawan zalunta kanshi ne, ko bai san abin da ke ƙarƙashin amana ba, shi ya ɗauke ta. To gashi nan mun ɗauki amana a wani amana ta ɓangaren addini, cin mutuncin juna, zagin juna, wulaƙanta da maka, duk gashi nan komai da ta gudana a tsakanin mu daban-daban daban-daban. Saboda haka nan gaskiyar magana, wallahi sai mun ji tsoron Allah a cikin harkar rayuwa. Muka haka nan za mu samu cin nasara wurin Allah, za mu samu ainihin buɗe ingantacce a cikin dukkanin harkar rayuwarmu. Sannan tsara wannan zai sa ka tuna da wani abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa kuma a cikin littafin sa mai girma, yana cewa Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Allah ya ce, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah. Kullum a rayuwarka ita rai ta riƙa diba abin da za ta gabatar don gobe. Me na aikata na alkhairi? Me ne mutane kaza? Ta riƙa tunanin cewa ranar alkiyama Allah zai tare ta bincike ta akan wannan aikin. Ma qaddamat lighad. Sai Allah ya ce kuma wattaqullah, lalle ku ƙara jin tsoron Allah, inna Allah khabirun bima ta'malun. Allah mai ba da labarin da duk irin abin da ka aikata, billahi alazim sai Allah baka labarin sa. Kuma ranar alkiyama a tare kai a gaban al'umma a ce iqra kitaba kafa bi nafsika yawma alayka hasiba, man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dhalla fa inna ma yadhillu alaiha wa la taziru waziratun wizra ukhra. Za a ce karanta littafin ka da kanka, ko ka iya larabci, ko ranar za ka tashi kana balarabe za ka karatu. An fahimci wannan? Za ka ce na halarci makaranta, na je darasi kaza, na yi kaza. Sai ka ce alhamdulillah, inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Dama na tabbatar samu sakamako na kyakkyawa. Don me? Kai aikin alkhairi, ka ba da mutane lafiya, ka faɗi magana ingantatta, ka kyauta mutane a cikin dukkan harkar rayuwarka. Shugaba aka baka, kowa ya kai, ka inganta harkar abin da aka baka a kai. Za ka ce inni zanantu anni mulaqin hisabiya, dama na tabbatar da samu sakamako na mai kyau. To sai Allah ce huwa fi 'ishatin radiya, shi wannan mutum yana a cikin rayuwa ya gadda, in ji Allah, fi jannatin aliya, cikin aljanna maɗaukaki. Allah ka samu cikin ta. Sai Allah ce qutufuha daniya, abin da ake samu a ci suna kusa, yanalu al-qa'id wal muttaji, kana kwance ga sanan ka danka ka ci, ka miƙe tsaye ka danka ka ci, saboda me? Don kayi abin da Allah yake so. Allah ka sanya mu ciki. Yasa wani malami yake cewa walau anna idza mitna turkina lakana al-mautu rahata kulli hayyin. Yace walakinna idza mitna bu'isna wa nas'alu indaha an kulli shay. Wani malami ya ce wallahi, ya ce da idan mun mutu za a ƙyale mu, kowa abin da ya bushasha a duniya shikenan ya gama, in yi mutu ya huta. Yace da idan mutu za a ƙyale mu, ya ce lakana al-mautu rahata kulli, idan mutuwa ta zama hutu kowa, wannan gwagwarmaya da ake a duniya in ka mutu shikenan ka huta. Ko ba ga wani kullum ba kanan ba kanan, har abin da Bahaushe ke cewa ciki a baka a rema, ko ba ga wani yanzu za ka ci ka koshi, dole ka tashi ka rema, ba gaba an jima minti 30, awa 3 yana buƙatar ka washi, ita kanta wahala ce. Yace da mutuwa ta zama hutu gare mu, sai ce a'a, walakin na idza mitna bu'isna, idan muka mutu za a tada mu, za a bincike mu, wa nas'alu inda an kula, duk abin da muka sai an tambaye mu. To da haka nan ne mu kan mu izina, mu kan mu ainihin adalci, mu dubi abin da ke harkar rayuwar mu, mu kalli cewa za mu koma ga Allah ya bincike mu akan abin da muka yi. To da haka nan duk mutumin da faɗi magana, ya faɗi magana kyakkyawa, ya faɗi magana ingantacciya, magana mai alkhairi, ko ya faɗi abin da ya jawo alkhairi a karkararsa da gidansa da iyalinsa, wanda ko da bayan ya mutu abin zai ci gaba. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mu akan daidai, ya ba mu ikon aikata daidai, ya kare mu sharrin shaitan, ya mana fatahi na alkhairi. Abin da mana alkhairi, Ubangiji Allah ka tabbatar mana shi. Ya Allah, ka san bukatun mu gare ka, Allah ka biya mana. Muna da al'umma daban-daban a cikin ƙasar Najeriya da yake da lunguna daban-daban, suna cutar da mu, suna ƙwace mana dukiya, suna kai al'umma cikin daji, suna azabtar da su, suna kashe mutane, har yanzu ba su daina ba. Allah, mun roƙe ka, Allah ka mana maganin su, Allah ka rusa mana su, Allah ka daidaita su, Allah ka wulaƙanta su. Duk abin da suke nema Allah ka watsa shi ya Allah. Al'umma da ke hannunsu Allah ka ba su haƙurin zai gama da su, Allah ka ba su mafita ya Allah. Don san manzanka alaihi salatu wasalam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da jiki ga imam. Wannan nasiha kowa ya ji ta. Abin da ake ce da Hausa sun nage kan hanya, faɗi yaro faɗi babba. Wannan nasiha kowa an mai ita ya ji ta. Muna malam Allah saka da alkhairi, Allah shirya mu zuri'arsa, Allah sa mu cika da imani baki da kuma Allah kai mara lafiya dawo da shi lafiya. A ajandar mu ta gaba shine za mu ji bayani mecece gwamnati, gwamnati gida nawa ta rabu, ya ake aikinta, daga Dr. Muhammad Tukur Bello, lecturer a UNILUK, Faculty of Political Science. Dr. Bismillah.
Alƙalam ne?
Alƙalami.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Muhammad Tukur Bello daga Department of Political Science a Alƙalam University. Gyaran da zama shi kenan. To, a na farko an umarce ni da in bayani akan kashe-kashen gwamnati. To, na farko abin da nake son fara mana magana akan shi shine ita kanta Najeriya nan an ɗora ta akan wani shugabanci ne da ake cewa federalism. A shi federalism wani tsari ne da aka yi aka kirkiro don a samu abin da Bature ke ce mai unity in diversity, ma'ana a samu haɗin kai a sanadiyar bambance-bambancen da muke da su na ƙabilu, na addini da sauransu. Wannan shine makasudi. Kuma shi federalism ɗin shine ne yana magana ne akan raba iko akan matakan gwamnati daga biyu abin da ya sama. Ana jina ko? To, a tsari na Najeriya muna da gwamnati hawa uku. Akwai federal government, ma'ana gwamnatin tarayya, akwai state government, gwamnatin jiha ko jihohi, sannan akwai local government, a gwamnati a matakin ƙananan hukumomi. To, constitution na Najeriya ya raba iko gida uku saboda abin da ake so a samu autonomy, ma'ana cin gashin kai a matakan waɗannan gwamnati daban-daban. Ita federal government, ma'ana gwamnatin tarayya, an ba ta power ko iko da ake ce ma exclusive power ko kuma exclusive list, ma'ana iko ne da aka ban mata ita kadai, babu mai shiga a wannan hurumin. Misali, akwai iko na mai buga kuɗi a ƙasa, shine currency. Ba gwamnati za ta iya wannan, state ko local government, sai ita kadai. Akwai magana ta aviation, hidima ta jirgin sama da sauransu, dokoki da sauransu, aikin ta ne shi kadai. Akwai magana ta security, ma'ana tsaro, 'yan sanda, a sojoji da sauransu. Duka waɗannan aiki ne na gwamnatin tarayya. Sai mataki na biyu shine muke ce ma concurrent power ko powers, ma'ana iko ne wanda gwamnatin jiha tana da iko, sannan gwamnatin tarayya tana da iko. A nan za su iya haɗuwa su aiwatar da wannan ikon. Na farko shi ne akwai ilimi. Shi yasa akwai makarantu da ke ƙarƙashin gwamnatin tarayya, akwai makarantun da ke ƙarƙashin gwamnatocin jiha, sannan kuma akwai a ƙananan hukumomi. Kuma shi yasa muke da Federal Ministry of Education, ma'ana ma'aikatar gwamnati tarayya, sannan kuma akwai ma'aikatar gwamnati ta jiha, sannan a ƙaramar hukuma kuma akwai Local Education Authority, ma'ana hukumar ilimi ta ƙananan hukumomi. Bayan ilimi sannan akwai lafiya. Shi ma gwamnatin tarayya za ta iya yi, sannan gwamnatin jiha tana da iko, sannan ƙananan hukumomi suna da Shi yasa muke da clinic, ma'ana ƙananan asibitoci na ƙauyukan mu. Sannan muke da general hospital, ma'ana manyan asibitoci da muke da su a ƙananan hukumomi. Sannan muke da asibitoci a matakin gwamnatin tarayya, su ne kama a ce shika, da kuma asibitocin da muke cewa mai asibitocin koyarwa. Sannan akwai matakin aikin gona, shi ma yana cikin concurrent power. Duka matakan nan guda uku su ma suna da rawar da suke takawa. Sannan sai maganar zaɓe, shi yasa muke da hukumar zaɓe ta tarayya, INEC. Sannan muke da hukumomin zaɓe na jihohi wanda muke ce ma SIEC, State Independent Electoral Commission. Matakin a jihohi kenan, aka ba su dama su zaɓen ƙananan hukumomi. Su kuma matakan gwamnatin tarayya ko kuma hukumar zaɓe ta tarayya su zaɓe daga shugaban ƙasa zuwa ɗan majalisar jiha da ke ƙaramar hukuma. To, da sauran wasu abubuwa waɗanda gwamnatocin guda biyu suke haɗuwa su yi shi. Sai kuma akwai abin da muke ce ma residual powers, ma'ana shi kuma iko ne daga gwamnatin jiha zuwa ƙaramar hukuma. Za ka samu akwai inda gwamnatin jiha suke haɗuwa su yi wani ayyuka ko kuma ƙananan hukuma. Misali, kamar hidima ta kwalbatoci, drainage, akwai lambatu da kuma kwalbatoci. Akwai hidima ta billboard da ake mammannawa ana ganin hotuna na kamfanoni da suke tallata ayyukansu, sana'o'insu, ko abubuwan da suke saidawa, ko kuma 'yan siyasa idan sun tashi manna hotunansu, billboard kenan. Sannan akwai kasuwanni. Su ma kasuwanni suna ƙarƙashin matakin ƙananan hukumomi. Sai akwai kuma a masarautu da sauran wasu abubuwa wanda lokaci ba zai iya ba da dama a yi magana a kansu. So abin da nake so dai mu sani shine me a kamar da faɗi ba, mataki uku ne. Kuma akwai abin da muke ce ma sharing formula, ma'ana hanyar da gwamnati take bi ta raba tattalin ko kuma kuɗaɗen da ta samu daga revenue, daga mai da sauran wasu abubuwa. Ana ji ko? So gwamnatin tarayya ita ta fi ko'ina kaso mai yawa, shi ne mai tana ɗaukar kaso 52 zuwa da uku, na ɗan manta a figures, amma daga 2 ne zuwa 3, 4. Me ya sanya? Saboda tana da nauyi da yawa a kanta. Ɗan sandan da ke ƙauye gani a ƙauyukan, gwamnati tarayya ke biyan su, da wasu duk jami'an tsaro, sojoji da sauransu, duka suna ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Kuma an ba gwamnatin tarayya ne a hidima ko tsaro ko ta security don a iya samun Najeriya a dunkule. Duk gwamnatin da ta iya sakin hidimar tsaro ta ce a yi matakai-matakai, to akwai yiwuwar cewa wannan ƙasar tana iya rushewa. So don a tabbatar da gwamnati Najeriya ta zauna a matsayin ƙasa ɗaya, shi sa aka bar mai tsaro a nan gurin. A tarihi in za mu iya tunawa, an taɓa samun wani yanki lokacin da muke da yankuna guda huɗu, da abin da ake ce ma yaƙin basasa, da wata yanki suka yi ƙoƙarin su ɓalle, an iya samun dawowa da su ne Saboda ƙarfi na gwamnatin tarayya da take da iko akan jami'an tsaro. Idan ta bari jihohi suna da jami'an tsaro da mulkinsu, tun da dama an kawo tsari saboda bambanci da muke da su da yawa na ƙabilu da sauransu, so a iya samun wata wani yanki ya ce ya ɓalle. Kuma dama mun sani, muna ji a kafafen yaɗa labarai na cewa ana ta kiraye-kiraye a yi restructuring, ma'ana a sake tsarin Najeriya. Mataki abu da wasu suke kallo shi ne suna so su ci gashin kansu ne, ba wani abu. To mun san cewa an yi wannan faɗan, a ƙarshe Najeriya ta iya zama a matakin ƙasa ɗaya dunkulalliya. To shi sa ake ƙoƙarin a bar harkar tsaro a ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Na in ba haka ba, za ta yi rushewa. Ana ji ko? So bari kuma akan maganar sharing formula. Sai kuma gwamnatocin jihohi, su ma suna ɗaukar wajen kaso 27 zuwa da 8, shi ma na manta takamaiman abin nan. Sai kuma matakai na ƙananan hukumomi, suna iya riƙewa, suna ɗaukar kaso 20.6. Shi sa su suka fi ƙalubale da yawa wajen aiwatar da ayyuka. Gashi suke kusanci da al'umma, amma kuma ba su da kuɗi da za su yi aiwatarwa. An fahimta? To waɗannan shine mun kawo, an kawo waɗannan ne shine mai a gane ayyukan gwamnatocin nan daban-daban, kuma mu iya gane iya kasan da suke samu na kuɗi, mu gane ƙalubalen da suke da su, sannan mu iya yabawa idan mun ga sun yi wasu ayyuka. Ana fahimta ko? To wannan shine a taƙaice. Ita gwamnatin jan hawa uku ce: akwai tarayya, akwai jihohi, akwai ƙananan hukumomi. Kuma mun ji a taƙaice irin ayyukan da suke yi ko kuma irin ikon da aka ba su suke aiwatar da ayyukansu. Waɗannan shine a taƙaice, duba da yanayin lokaci. Assalamu alaikum. To na gode. So
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malami a jami'ar Kano Katsina. Mece ce gwamnati, rabar gwamnati da aikace-aikacen gwamnati. Yanzu abin ke gaba shi ne abin da ya tara mu. Jin ra'ayoyin al'umma dangane da me suke bukatuwa, me matsalolinsu, domin a sa cikin kasafin kuɗi na shekara mai zuwa. Insha Allah za mu fara daga da ƙungiyoyi, sai dai abin da yawa, da Allah a yi abin a taƙaice, minti 2 zuwa minti 3. Insha Allah za mu fara yanzu. Za mu fara daga ƙungiyar wanda wakilinta shine Abdulaziz Lawal. Malam Abdulaziz, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ma kowa fatan alheri a wannan waje, duk da an ce a gurguje. To, wannan kwamiti mai albarka, roƙonmu da abin da muke roƙo wajen zuwa ga mai girma gwamna akan a sa wannan aiki a cikin budget na 2026 mai zuwa insha Allah. A madadin manoman rani na duke da masu noma ma waɗanda ma ba su yi da wanda ke yi, muna da abubuwan da muke buƙata kamar guda biyar a gurguje. Muna so a kawo mamu injina wanda za a rinka turo ruwa daga dam zuwa reservoir domin noman rani. Na biyu, gyaran reservoir da muke da su guda biyu a nan eka. Reservoir abinda ake ni inda ake tara ruwa sai a tura shi zuwa inda za a yi noma. Na uku, gyaran kwama mai wato canals.
Abinda ake yi, channels inda ruwa zai rinka bi ya je har gonarka, ba ka sha wahala ba, ka sa kuɗi ka sa ma inji mai sannan ruwa ya je. To ga gwamnati ta turo maka har zuwa gona insha Allah. Sai na huɗu, yashe dam na garin Dikke domin farfaɗo da tattalin arziki. Sai na biyar, gyaran wajen noman rani na Gwaigwaye dam domin mutanen karkara su ma su karu maimakon Dikke kaɗai. Wannan shine iyaka abin da muke roƙo mu daga ƙungiyar manoma. Allah ya ba mu zaman lafiya. Sunana Abdulaziz Lawal Dikke.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun ji koken noman rani daga Malam Abdulaziz Dikke, ya yi mana ya faɗa matsalolinsu, kuma insha Allah yadda aka bamu za mu ɗauka mu kai gwamnati insha Allah. Allah ba ta iko su sauke nauyin ɗauka. Kamin mu ci gaba, akwai Dr. Muhammad Tukur Bello zai faɗi matsalolin wasu da Dikki kafin ci gaba. Dr. Bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, assalamu alaikum. Na farko, a taƙaice muna miƙa godiya ga mai girma gwamnan jihar Katsina da ya bamu damar mu iya aiwatar da irin waɗannan tarurruka don a ji koke-koken mutane. Alal haƙiƙa cewa akwai ƙasashe da yawa da suka yi amfani da irin wannan mataki da ya ɗauka, kuma ya haifar da ɗa mai ido. Matakin farko shine duk abin da za a kashe to yana daidai da buƙatun al'umma, kuma yana sa ma gwamnati a talakawa yarda da ita wannan gwamnati, saboda ta san cewa duk policy ɗin da za ta yi shine tana yin shi ne a da mai da yawun al'umma, kuma yana hana watsar da ko kuma ɓannar kuɗaɗe ko resources, saboda duk abin da aka ce za a yi to daidai yake da mai da buƙatar al'umma. So a taƙaice na iya ɗan rubuto su a taƙaice, kuma na rubuta zan tura ma kwamiti. Na farko dai shine kamar yadda muka sani, babban matakin matsalar mu shine tsaro. Kuma ɗazu na faɗi magana cewa, ɗazu na faɗi magana cewa kuma tsaro yana ƙarƙashin ina? Ƙarƙashin tarayya ko? To a tsari na gwamnati ana samun mai support. Idan aka bar tsaron nan shi kaɗai a hannun gwamnatin tarayya, to tsakani da Allah ba za mu iya kwana gidajenmu ba. So shi yasa gwamnatocin jihohi suke ƙoƙari su ba da gudunmawarsu. Suna ba da gudunmawa ne saboda rauni da kuma nauyi da yake ma mai gwamnatin tarayya yawa. So mun san da sani cewa matsalar tsaro a yankin nan yana da mahimmanci, kuma da yawa ƙauyukanmu wallahi wasu su da yawa sun tashi. So matakin farko kenan. Na biyu, muna ƙara godiya ga gwamnatin jihar Katsina, a cikin garin Dikki ta gyara mana asibiti don shan magani. To amma shi kaɗai muna ganin cewa bai isa ba. So muna roƙo ga gwamnatin jiha ta yi ƙoƙari don Allah a ɗauki ma'aikatan lafiya, saboda mun sani cewa kusan kaso 60% na ma'aikatan da suke aiki a asibitocin jihar Katsina kusan 'yan casual ne, ma'ana ma'aikata ne na wucin gadi. So muna roƙo, na ce kusan 80, muna roƙo don Allah gwamnati ta shigo a wajen ɗaukar ma'aikata. Sannan kuma a yanki na garin Dikki kusan ƙasa ce da ta ɗan tuntsura haka, da an yi ruwa za ka ga yana shigo garin Dikki da kasan kusan zai tashi. So don Allah muna ƙoƙari, muna roƙo gwamnatin jihar Katsina a ta ɗan shigo a taimana ayyuka na hanyoyin ruwa don ta rage yawan shigowar ruwa a cikin garin Dikki. Kamar yadda muka sani cewa duk yankin noma ne, dukkin ƙasar noma ce. So muna roƙo ga gwamnatin jiha don Allah ta duba yadda za ta kafa wata masana'anta na sarrafa wasu abubuwa da muke nomawa A yankin Dikki. Idan aka yi haka, za a samu alfanu da yawa. Matakin farko, za a samu da aikin yi. Na biyu shine za a rage ma a laifuka da yawa, saboda mun sani cewa da yawa mutanen da muke jin ana cewa informer ko wani abu, wasunsu bala akwai talauci. So muna riko da gwamnati ta gane cewa in za a yi maganin matsalar tsaro, ba da bindiga kaɗai ya kamata a yi maganin shi ba, a yi manufofi na gwamnati ta hanyar inganta tattalin arzikinsu. Idan aka yi haka, da yawa wasu su ba za su ga wani harkar ba. So ina roƙo da Allah, in zai yiwu, ko ba a budget ɗin 2026 ba, a duba yadda za a yi mana wata masana'anta za ta dinga sarrafa abubuwan da muke noma irin su tumatiri da sauransu. Sannan kamar da Malam Abdulaziz ya faɗi cewa muna da dam a yankin Gwaigwaye, to muna roƙo gwamnati ta zo don Allah ta yi mana tsari na noman rani, ya kasance ba lokacin zaman kashe wando. Da mun gama noman rani, a mun gama noman damina, to kuma ga tsari a ƙasa na noman a rani. To in aka wani haka, an taimake sosai. Sannan akwai wata matsala da ke damun mu, shine wata gada da ta balle a yankin Zamfarawa. Wannan gada tana da mahimmanci sosai. Gada ce wadda ta haɗa ƙananan hukumomi guda uku: akwai Faskari, akwai Funtuwa, akwai Ɗandume. Da matsalar wannan gada da aka samu shine ta kawo rauni na harkokin kasuwanci da kuma fito da amfanin gona ya zuwa kasuwa. Sannan kuma da idan ana so a kai wani ɗauki da ɓangaren tsaro, to mutanen garin nan wallahi kusan ba su da mai taimakon sai Allah. So don Allah muna so a duba wannan matsalar, a zo a yi wannan gada. In aka yi wannan gada, to tsakanin da Allah za ta taimaki mutanen wannan yanki. Sai a ƙarshe, muna roƙo ita ma a gwamnatin jiha ta duba yiwuwar yin hanya daga tashan na Magi ta bi Bare Bari, ta je Unguwar Ɓauna, ta shiga Ɗandume. Muna tunanin idan aka yi wannan, to shi ma mutanen da ke wannan yankin za a samu sauƙi ɓangarori da yawa, sauƙi na ɓangaren ma tsaro. Da yawa ana zuwa, mun ji labarin 'yan fashi sun taso, amma wallahi idan motar nan za ta kai musu ɗauki, ta je iyakacin da Bare Bari, ba ta zuwa ko ina daga nan, saboda nan ne kaɗai za ta iya hawa. Tana wuce nan gurin, kafiya za ta yi kuma ƙona ta za a yi. So muna ganin cewa idan gwamnatin jiha za ta yi mana wannan gudunmuwa, ta taimake mu a yi mana hanya daga tashar na Magi ta bi ta Bare Bari, ta shiga Unguwar Ɓauna, ta miƙe ta je a Daudawa, a Ɗandume. To wannan hanya tana muhimmanci kuma za ta taimaka ma al'ummar wannan yanki wajen safara na abubuwan da suka noma zuwa kasuwanni da sauransu. Assalamu alaikum. Waɗannan su ne a taƙaice, kuma ni ina da su a rubuce, zan ba kwamiti su ƙara dubawa. Assalamu alaikum.
Kamar da aka ji Dokta ƙara dawowa ya faɗi wasu matsaloli, tabbas wani ke cikin Dikki da wajen Dikki a sauran matsaloli. Kuma idan mutum ɗaya faɗi matsala, idan shi ma zai ta a rubuce, idan ji an faɗe ta, to Allah ya haƙuri ya ƙyale ta. Mai magana gaba shi ce ƙungiyar tuntuɓa ta garin Dikki, wanda wakilin ta Kabar Hassan zai magana. Kabar Hassan tun kafin a Dikki ya san shi a makaranta, class captain. Idan aka ɗau tauye ma ɗaliba shi maki ɗaya, to sai ya biya an so shi fa ina a garin Dikki. Bismillah.
Mai girma kansilan Dikki Ward, Malam Kabir Kashi, mai girma magajin garin Dikki da yan majalisar shi, mai girma mai garin Zamfara biyu da garin Zamfara, masu girma 'Yan kwamiti na CRC na garin Dike, masu girma dattawa na gari, masu girma tsofaffin kansiloli da supervisory councilors, masu girma shugabannin siyasa na wannan gari, masu girma matasa, mata iyayenmu, 'yan gwagwarmaya, limamai, malaman islamiyya, ina so yi amfani da wannan dama domin muku sallama irin ta addinin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko, a gurguje, a yi haƙuri, ina godiya ga Allah a cikin ƙaddarawar shi ya ƙaddara mun kasancewa a gaban ku a wannan rana, rana ta farko a cikin tarihin wannan gari namu. Zan yi jinjina ga shugaba kuma gwamnan wannan jiha, Malam Umar Dikko Radda, PhD, kasancewar shi ne mutum na farko da ya ƙirƙiro irin wannan al'amari da muke shaidawa a wannan rana. Muna fatan Allah ya saka mishi da alkhairi, dukkan abin da ya ƙarfin shi Allah shi ne mashi gaba. Duk da yake cewa masu jawabi kala-kala sun fito kafin ni, hakan ba zai hana ni bayyana irin abubuwan da ita wannan ƙungiya da nake wakilta ƙarƙashin shugabancin Malam Saifullahi Umar Dike, PhD, wanda yana wurin aiki bai samu kasancewa a wannan wuri ba, matsayina na vice chairman na wannan ƙungiya na biyu, shi yasa na tsaya a gaban ku a matsayin wakilci. Abu na farko cikin abubuwan da muke son gwamnati ta sa mana shi a cikin ƙudurin shekara ta bajet na shekara ta 2026, duk da yake an yi magana, to amma ni ƙila nawa ya sha bamban da irin waɗanda suka yi bayani. Muna neman ƙarin jami'an tsaro a wannan yanki namu na Dike. Idan na ce jami'an tsaro, muna da su, amma akwai wuraren da ya kamata a ce an toshe, ba don komai ba, mutanen nan ta nan suke ɓullowa. Duk wanda ke kwance a garin Dike ya san cewa ya fara samun lokaci mai bacci ne lokacin da aka ce waɗannan sojoji sun yi wannan gari namu. To idan aka yi maganar Dike, ai ba ƙwarai da kaɗai muke magana ba, muna magana ne da sauran karkara. Idan gwamnati za ta sa mana hannu, ta sa mana wani base na jami'an tsaro, ko da misali a ce MOPOL ne ko kuma su kansu sojoji a wajen yankin unguwar Sallah, a unguwar Share, Kufar Mai Tsamiya da kuma unguwar Inji. To idan aka toshe waɗannan wurare, ina tunanin cewa al'umma za su samu kwanciyar hankali su zauna a yankunansu kuma su kasance suna taimaka ma raya ƙasa kamar yadda suka saba. Na'am? To alhamdulillah. Sannan abu na biyu shine, kamar yadda mai magana ya yi magana, muna neman gwamnati ta sa hidimar asibitin mu da makarantunmu na wannan gari domin ne a yi mana gyara a kai. Idan na ɗauki asibiti, muna da tsohuwar asibiti. Tsohuwar asibiti ya kamata a ce an inganta ta, an mai da ita wurin kwanciya na maza kaɗai, sauran kuma na ciki a gwamna yara da mata. Ina ganin haka akwai bayan wannan, duk wanda yake a nan garin, idan ya kalli Dike Primary School, ya san cewa tana cikin matsala. Wallahi akwai wani bango na nan, ko kuma in ce wani biyar, wanda shi wannan wurin ina mamaki yadda mutane har suke iya tsaya kusa da shi, kuma wallahi yara ne ƙanana suke zaune a cikin wannan ajin, wanda ya kamata a ce an kai mata ɗauki. Muna godiya da local government chairman, wanda cikin ƙarƙashin jagorancin kansila na wannan gari akwai ruwa da ke ɓarko ma wannan makaranta, amma cikin jagorancin shi ya kai kuka. Ina jin yanzu haka magana ne da muke da ku, ana can ana aiki domin a zagaye wannan makaranta da hanyar ruwa, yadda ruwan ba zai ci gaba da illar da yake mata ba. Mai girma kansila, muna godiya. Abu na gaba shi ne ya kamata a ce an sa matasanmu mata da maza na wannan gari Wanda hakan zai sa mutanen karkara su ma su ji suna sha'awar karatun zamani da ake yi. Suna nan jami'a sun yi karatun, babu aikin yi, to a shigo musu da wani abu na koyon sana'o'i wanda za su dogara da kansu. Muna son da Allah gwamnati ta kalli wannan buƙata ta mu. Abu na gaba shine muna son gwamnatin jiha idan za ta yi liaising da gwamnatin tarayya, to ko ma dai ne wannan shine nata. Muna neman don Allah ta kalli wannan matsaloli namu. Akwai ɗimbin yara a cikin garin Girke da kewaye wanda suna nan zaune ba sa zuwa makaranta. Hakan ya faru ne, wallahi yaro dole sai ya je ya taimaka ma iyayen shi an samu abin da za a ci na yau da kullum, baya da damar da zai je makaranta. To akwai buƙatar a tallafa ma iyayen nan domin a tabbatar da cewa an rage waɗannan yara da ba sa zuwa makaranta. Ku sani rashin ilimin su illa ne a gare mu nan gaba. Muna fatan gwamnati za ta kalli wannan. Sannan da Allah muna roƙo ga gwamnati, mu a garin Riƙe muna da wata babbar matsala wanda muke ciki: ba ma da wakilci mai ƙarfi a local government, ba ma da wakilci mai ƙarfi a state government. Muna roƙo gwamnati don Allah, duk wani shirye-shiryen ta da za ta yi a ƙasa, a cikin jihar Katsina ya kasance Dike tana da wakilci a ciki, wanda haka insha Allah zai kawo wa Dike ci gaba mai ɗorewa insha Allah. Sannan abu na gaba shine akwai magana ya san nan da ɗan uwa ya yi magana a kan shi, to ba nan muka tsaya ba. Dike Dam ya kamata a maida, ba mai dam ba, domin Dike Dam ba a ƙarƙashin Faskarin local government yake ba. Saboda haka wannan tsohon suna ne tun ana tare, to yanzu kuma Allah ya kawo an bambanta ta ne ta matakai na local government. Ya kamata ɗan majalisa tun daga kansila a tura wannan buƙata zuwa majalisa, ya koma ana kiran shi da Dike Dam ba mai dam ba. Idan aka lura, a yi haƙuri, idan aka lura muna cikin lokaci na ne na al'ada. Har yanzu a cikin Dike akwai ƙarancin wayewa da muke da ita ta hanyar kayan more rayuwa. Muna neman gwamnati don Allah ta shigo wannan gari namu, domin a yanzu ba abin da ta mai da hankali irin abu biyu: tsaro, ruwa mai kyau da kuma mai lafiya. A Dike babu yawarin ruwan famfo. Ina magana a tsohon Dike, ba sabon gari ba. Dan Allah a kawo mana wayarin na ruwan famfo a garin Dike, ya kasance kowace unguwa kana hitowa ɗan gidanka za ka ja ruwa gidanka. Sannan ba mu da yarin na wuta, man gwamnati na son da kuma da wurin kowa ya kasance yana da mita. To kuma yayin ɗin dole ta gidan makwabci da gida 10, 20 ake samu a samu wutai, to ta ina za ka sa mita? Muna roƙon gwamnati don Allah ta rufe mana wannan yaro a wannan gari namu. Abin gaba, yau zan yi amfani da wannan dama domin in roƙa ma wani jigo a nan garin wanda Allah ya anshi rayuwar shi, shine Alhaji Bagiwa. Allah ya gafarta mashi. Dalilin da ya sa ni wannan magana shi ne a lokacin Bagiwa ya kai magana wajen gwamna a lokacin Right Honorable Aminu Bello Masari ne a kan ne lokacin da transformer ɗin ta lalace a wannan gari, ana ta neman ya za a yi a haɗa nan a haɗa nan, ta ji ruwa. Ta hanyar shi ya kai maganar nan aka zo aka gyara. A lokacin Right Honorable ne alƙawarin zai ƙara mu wannan gari namu transformer, amma saboda rashin bi har Allah ya sa wannan bawan Allah, Allah ya ɗauki rayuwar shi ba tare da wannan transformer ta zo gare mu ba. Ranka ne muna son a sa mana wannan guri da mu faɗaɗa yake yi, ko wurin faɗaɗa yake, wanda abin har yana ba mu tsoro. Gonakanmu da suke bayan gari kusa kusa sun kusa komawa gidaje. Muna buƙatar a sa mana aƙalla, a roƙa mana mu samu transformer wadda ta kai aƙalla guda uku a wannan gari namu. Dan Allah a roƙa mana wannan alfarma. Sannan abu na gaba na ƙarshe, a yi haƙuri, kun san malam makaranta in ya tsaya fa sai an tsaida shi, ba za ku yi rayu ba yanzu zai tsaya insha Allah. Idan kuka duba can baya, waɗansu masu sana'a ne wanda ake ce ma yan kifi ko idan aka yi wasu rumfuna aka inda mutum da damar sana'ar su, to gwamnati ma za ta samu hanyar da ke ba. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin buƙatun mu. Muna fatan yadda aka fara lafiya, Allah sa a tashi lafiya. Ga sunan a rubuce, zan buga ma kwamiti domin ƙara tantancewa.
Roƙo da koke daga bakin Kabir Hassan Duki, sakataren wannan ƙungiya ko ce ba su ciya. Yanzu za mu ji an koma ɓangaren iyayenmu, wato iyayenmu mata. Kun san an ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Akwai ƙungiyar asibiti Wadda Hajiya Turai za ta zama wakilinsu. Bari mu matsa kusa da ita can, ita na kusa ta matso.
Ina mu kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina tsaye ne a madanina na retired malama asibiti. Ina magana ne a ɓangaren asibitin mu na Dikki. Alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode ma gwamna, tabbas ya gyara mana asibiti. Masha Allah, barakallah. Amma abin da ma zan faɗa, already 'yan uwana sun faɗa. Amma duk da haka zan ƙara bayani a kai. Muna buƙatar malaman asibiti, kuma muna buƙatar kayan aiki, saboda kayan da muke da shi a asibiti na aiki, ɓangaren zama, na ɓangaren awon ciki, inda mata ke zama in sun zo, muna buƙata da sauran kayayyakin aiki da maganin da za a ba mata masu ciki suna sha, saboda maganin yawan rashin ƙarancin jini, saboda muna fama da mata, muna fama da mata, yawanci ana kawo mana mata suna fama da ƙarancin jini. To sakamakon haka muke roƙon gwamnati ta taimaka mana da magani wanda za mu riƙa ba masu ciki da ƙananan yaranmu. Kuma alhamdulillah muna samun goyon baya, ana kawo mana yara rigakafi muna masu. Su ma ɓangaren yara na rigakafi muna so a taimaka mana da magungunan da za mu riƙa ba su saboda a samu lafiya. Alhamdulillah, a taƙaice abin da nake kenan.
Mun ji wurin Dr. Hajiya Turai. Yanzu kafin mu koma ciki, akwai ƙungiyar da'awa ta mata ta garin Duke, ita ma za mu kira Malama Zainab Abu Dal'a ce wani abu insha Allah.
To ya ake sawa? Aina? To sai kun sa. Akwai iyawa. Yawa, to shi kenan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ma Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala godiya da ya albarkaci wannan gari mai albarka da albarka iri daban-daban da dama, wanda a cikin taimakon Allah da taimakon gwamnan nan namu da muka samu, wanda yake ta ƙara tuntuɓa mu akan ayyuka na alkhairi cikin garin nan, to ba mu da abin da za mu ce ma Allah sai dai mu ce alhamdulillah, kuma mu ce ma mai girma gwamnan mun gode. A matsayina na shugaban da'awa ila sadaqatul jariya wadda take cikin garin Dike mai albarka, an sani cewar ainihin tarbiyya yanzu ga mata take, wanda ainihin al'umma kuma da nake wakiltar mata, to shine mata su ne ginshikin tarbiyyantar da al'umma, wanda a cikin haka ne nake ba da gudunmawata a ɓangaren mata, da kuma nake neman alfahari na ga gwamna ya duba ɓangaren addini na Musulunci, wanda dama ya duba sai dai ya ƙara, tunda gwamna yana ta taimako akan abin da ya shafi addinin Musulunci, kuma yana ta taimako akan abin da ya shafi tarbiyya. To don haka wannan gari namu mai albarka gari ne wanda yake da'awa akan nuna tarbiyya ga matan aure da ƙananan yara, wanda sanadiyar haka mun samu ainihin ci gaba na al'umma a cikin garin Duke daban-daban na taɓarɓarewar tarbiyya. To don haka muke ƙara jawo hankalin mai girma gwamna ya duba mana, ya taimaka mana cewa a garin Duke a matsayin wannan ƙungiya ta addinin Musulunci, to gwamna ya duba mu ya ƙara mana makarantun islamiyoyi wanda yake ta matan aure da ƙananan yara, wanda ba mu da namu na kanmu, sai dai mu zauna muna raɓa can, muna raɓa can, muna raɓa can. Kuma gashi addinin Musulunci shine addini wanda yake ta addinin Musulunci ne ake samun shiryuwa ga al'umma, wanda yake idan mutum bai je makaranta ba, ta yaya za a yi mutum ya gane menene kuskuren shi kuma menene matsalar shi? Ba kamar ɓangaren mata. To da haka muke gaya ma mai girma gwamna ya duba mana a wannan gari namu mai albarka, ya gina mana islamiyoyi domin ci gaban addinin Musulunci kuma domin ci gaban wannan al'umma ta mu ta garin Dike. A matsayina na shugaban da'awa ta Ila Sadaqatul Jariya a cikin garin Dike, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka.
Jira.
Da Allah wanda suke tsaye, da Allah su ɗan yi haƙuri, su nemi guri su zanna, su nemi guri su zanna. Sannan mun ji koke kala-kala daga mutanen cikin garin Biki. Yanzu za mu koma gurin mutanen mu na karkara. Insha Allah yanzu za mu fara da Alhaji Sadi Bako idan yana kusa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma Magajin Dike, mai girma wakilin Zamfarawa, masu girma azuban yadda da girma, mai girma kansila, masu girma wajen kansiloli, yan uwa, iyayenmu, iyayenmu, masu girma a mutanen karkara, assalamu alaikum. Alhamdulillah, gaskiya mun ya zama da tawa ƙwarai gaske. Ina cewa ban san da shi ba za mu ba dogon ba, amma alhamdulillah waɗanda suka yi maganganu gaskiya sun taɓo inda ya dame mu, musamman wanda cikin karkara. Magana ta gaskiya, kamar yadda binciken mu ne magana cewa abin da ya dame mu shi ne wani tsaro, saboda ba wani inda ya dame mu illa wani maganar tsaro. Saboda a ƙarshe in ba da juriya da ɗoriya da ya ba mu da kurɓa kuma a yan da duke domin an fasa mu da ba kowa a yan da ke. Amma kamar yadda ya yi roƙo, in ma ka ƙara jikin wani roƙo dama shi ne alwan. Muna roƙo mai girma gwamna, muna roƙo mai girma gwamna, wannan kamar wato ba za mu duk ɗan yanzu ba za mu nuna muhimmanci abin nan, to gaskiya sai mun ke wajen. Muna roƙo mai girma gwamna da ya taimake mu ya tashi ya yi mana hanya project ko project ce a mana daga fitar na magi zuwa daga fitar na magi zuwa wajen bishi, garuruwa ne kamar guda shida wani hanyar za ta a cikin ta. Daga unguwar Bishi zuwa unguwar Cirowa akwai garuruwa kamar guda huɗu, unguwar ma da unguwar wurare da wanda ba dole yana faɗi dukansu ba, ba sai dole yana faɗi dukansu ba. Garuruwa ne kamar guda huɗu zai ma za ta rana wurin. Daga unguwar Cibona zuwa Jiruwa, wanda zuwa Jiruwa wanda yau ne wallahi sakamakon ina tabbatar da akwai wannan hanyar da an Allah ya da aka watsa waɗin Jiruwa da ba watsa su ba. Jiruwa ɗaya da muhimmanci ta ɗaya Jiruwa ne na fitar da ne da wannan. Muna idan dai mai girma gwamna ya yi mana wannan aikin, to wallahi za a samu sauƙin tsaro sosai, domin muna ji muna gani idan aka ce wa barayin nan sun fito, idan aka tawo kamar da mai gida ma da tuko ne da fara, idan mai ta je bari wani kowa ake kashewa idan tsaya nan wurin domin bayan da za su yi. Don wannan hanya tana da muhimmanci tsakanin da Allah. Muna roƙo mai girma gwamna ya taimaka mana ya mana wannan aiki. Idan aka yi wannan aiki, wallahi ƙasar Ɗinki an samu sauƙin tsaro, domin barayin nan suke fitowa ba su da hanyar da suke zuwa nan. Duk inda za su shiga ta nan za su shiga, ko daga nan hawan zuwa su je ta nan za su biyo, kuma da an yi wannan hanyar za a yi blocking ɗinsu. Wannan shi wanda muke kenan. Jama'a, assalamu alaikum.
Daga bakin Alhaji Sadi Bako. Yanzu mai magana na gaba Tsoho daga unguwar Kudu, shi ma yana da koke nasu na yankin unguwar Kudu baki ɗaya. Idan yana kusa ya taso. Yana ina? Da Allah duba da lokaci, a riƙa amfani da lokaci, minti 2, minti 3, mutum ya faɗa abin da zai faɗa.
Jama'a, assalamu alaikum. Yadda muka taru lafiya, Allah ka mai da kowa gidansa lafiya. Wayannan manyan baki da gwamna ya turo mana, Allah Ubangiji ya maida su gida lafiya. Mai girma Magajin Dike da mai girma wakilin Magajin Zamfarawa da mai girma kansila da mai girma supervisory kansila, iyayenmu, yayyenmu, ƙannenmu, ‘yan uwanmu, jama'a, assalamu alaikum. A gaskiyar magana ba abin da za mu ce sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode ma Allah da Allah ya ba mu wannan gwamnati. Dai inda haka wannan gwamnati yadda ta da wannan tsarin, Inda haka kowace ke yi, to tsakani da Allah da ba zagi gwamnati ba. Saboda me? Saboda wannan tsarin shi ne tabbatar mana da cewa yanzu Allah ya taimake mu, mun zaɓi wanda ya san abin da yake yi, ya san haƙƙin al'umma. A ni a da tsohon unguwar Gudu Dukke, tsakani da Allah, duk wanda ya zo nan in ba baƙin da gwamna ya turo ba, ya san mutanen karkarar Dukke da yankin Dukke gaba ɗaya suna da matsalar tsaro. Akwai sojoji a nan cikin garin Dukke wa'inda tsakani da Allah mu muna ma Allah godiya, muna masu godiya, sun ba mu gudunmuwa sosai 100%, saboda za a ce ga bandits can ya sai shiga karkararmu, amma za mu ga hitilinsu sun taho, amma saboda matsalar rashin hanya su kasa isa. In yau aka ce ga ɗan ta'adda ya shiga garin da ke da rabai da hanya a wannan doguwar namu, in ka ɗauko tun daga Zamfara zuwa Kowane Saniya, wallahi sai sun gama abin da suke sannan su ta. Mu ba mu iya korar su. Su kuma jami'an tsaron da za su kai mana ɗauki, babu hanyar da za su je su kai mana ɗauki. Kowa ya san cewar a nan yankin, tsakani da Allah, Dukke ƙasa ce ta noma, amma duk mutumin da ke karkarar Dukke, wallahi in yi noma, ba yin noma ba, abin da zai sa ya ɗauko noman ya kawo shi gida shine tashin hankali saboda matsalar hanya. Kuma shi kan shi wannan tsaro da muke ta kuka ba zai taɓa ingantuwa ba, zai taɓa samuwa ba sai da hanya. Saboda haka muna kuka, muna roƙo a wannan gwamnati mai adalci, don Allah da Annabi a taimake mu a ɗauki hanya daga nan cikin garin Dukke, ta bi ta Layin Sanyi, ta shiga unguwar Biri, ta bi ta unguwar Tanko, unguwar Shaye, unguwar Sallah, unguwar Malanja, gidan Mahauta, ta bulle Dandime. In an yi wannan, to an taimaki al'ummar nan yankin, ba don komi ba, domin a kan shi kan shi wannan junction din da wannan hanyar da za a yi, al'ummar da ke nan yankin za su yi sana'a. Ɗaya kenan. Mu kuma baƙi za su shiga su yi noma, mu ma za mu yi noma. In mun noma za mu samu abin da za mu ɗauko kaya. In an ce ga bandits, to jami'an tsaro za su samu yadda za su kai mana ɗauki da wuri. Amma in ba a yi wannan ba, to tsakani da Allah da matsala. Don mu tsakani da Allah, a wannan yankin da an ce ruwan damuna ya zuba, to dole ke karkarar Dukke, daga Huntuwa ka tai Nijar ya yi ma sauƙi kan a ce kana son karkara. Wallahi Nijar ta yi ma sauƙi. Ya mai girma gwamna, ka duba al'ummar karkarar Dukke, suna ba da ƙuri'a, suna ba da gudunmuwa. Yanzu daga wa'annan garurukan da na lissafa zuwa yanzu, aƙalla duk shekara ana rasa sama da mace 20, wallahi ta mutu saboda an ɗauko ta za a kai ta asibiti, ciwon haihuwa ya kama ta saboda ba hanya. A yanzu na akwai wayata, akwai hoton mata wanda sun kai guda 10. In aka ce ana ciwo a wannan rahin namu, in ka tafi kafin ka kai wajen daga Dukke, zuwa za a yi dole a sabo mace, a sabo mashin a ka, a sabo mace, a sabo wanda za ta jiye ta, a sabo wanda zai je ya biya kuɗin magani a hayo da shi. Muna kira mai girma gwamna, ka taimake mu a duba wannan ƙorafi. Ƙannanmu da 'ya'yanmu, makarantu waɗanda aka gina tun da, abubuwan sun rushe. 'Ya'yanmu ba gurin yin karatu, a gindin itace suke yin karatu. Shi ma da inda rani ne malamin makaranta zai samu inda zai raba ya je ya koyar da su. Amma yanzu da damuna ba wani malamin makarantar da yake da hanyar da zai, duk yadda yake son ya koyi, duk da yake da ƙoƙari, wallahi bai iya shiga ya je ya koyar da su. Ba laifin su ba ne, rashin hanya ne wallahi. Ƴaƴan mu a gindin itace suke yi, sai muka haɗa kuɗi muka anshi haya ta zaurika, ana wasu na cikin zaurika, ƴan manyan ƴan ƙananan na cikin zaurika, ƴan manyan na gindin itace. Kuma wa'innan garuruka da na lissafa gaba ɗaya, wallahi kowanne matsalar ta shahe shi, ba unguwar kaɗai ba, duk garuruka ne da na lissafa wallahi suna da wannan matsalai. Ka tsakani da Allah, inda mutum na da imani ya je dan da muke rayuwa ya yi kuka, wallahi sai ya kuka. Muna kira ga mai girma gwamna a taimake mu. Wannan suno da ke cin mutane, wannan dalilin hanya da take kashe al'umma, a taimake mu a duba mutane. Mu kanmu in mun yi noma, wallahi sai dai da tumbi tumbi muke ɗauko shi mu kawo shi bakin hanya, mu haɗa mu sannan mu tai kasuwa.
A taimaka mana. Salamu alaikum, an matsa mana. Kuma zan kawo takarda a rubuce.
Haka muke so a yi. Duba da lokaci, kamar da muka faɗa farko, duk wanda ya buƙatar sa irin wanda aka faɗa ce ko ya haƙuri, ba sai ya faɗi ta ba. Har yau muna a karkara, ba mu fita ba. Akwai Alhaji Adamu Lawal daga Rafin Duniya, shi ma ya ce mana wani abu, minti 2, Alhaji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma honorable kansula Dike Ward, mai girma mai garin Dike, mai girma wakilin magajin Zamfara, sauran masu ragani da iyayenmu na Dike Ward gaba ɗaya da sauran al'umma, matasa, mata, iyayenmu, assalamu alaikum. Jama'a, wannan program da aka yi da shi, tsakani da Allah na ji daɗin shi, kuma Allah saka wa mai girma gwamna Malam Mu duk wakilin wata da alkhairi. Tsakani da Allah ya zo da tsari mai kyau. Sai dai kafin mu da mu Allah ya haƙuri dan yau kai jan hankali kaɗan. Jama'a, mu sani cewar wannan abu da mai girma gwamna shi, tsakani da Allah alkhairi ne, kuma abu ne mai kyau. Dan ba taɓa samun dama irin wannan da za a ce a zo talaka a biyo ka har gida, har ɗakin ka, a ce ana so a jira aiki da kake so a yi maka ba. Sai Allah ya ba mu iko muka samu wannan dama, kuma mutum ne ka kwance kwance mu gani mu biyo da addu'a, Allah Ubangiji ya ba shi iko cika alƙawari, kuma Allah ba shi iko yin alƙawari shi. Allah ta kama da alƙawari wanda Allah ya ɗora masa, Allah ba shi iko saukewa. A sannan da ƙarshe zan yi kira kan duk mutanen da karkara sun yi bayani, kuma da kai da Allah duk abin da kuma faɗi sun faɗi. Abin da zan ƙara kan biya kai su kuma da kayan da Allah, wannan matsala ba ne ce babban muhimmanci a gurin mu. Don ta fi damu idan idan a za mu zauna lafiya, za mu samu kwanciyar hankali, ko za mu yi neman abin da za mu ci. Wannan shi ne. Sannan na biyu kuma maganar ilimi, kamar da gaba tsohon da kayan Allah ran duk ba ta da wuraren karatu. Daga ƙarshe, inda an ce minti 2 aka bamu, zai yi kira da gaban gwamna, don Allah don Allah, wannan hanya da ta haɗa Huntuwa da karkarar mu, ta kuma haɗa da ta tashi da kasuwar mata, ta bi ta Gamawa, ta bi ta ɗan inji Gamawa, ta bi ta inji, ta wuce ta unguwar sallah, ta ɗan da ta bi jirgin ne. Muna da bai girma gwamna, wannan hanya, don Allah don annabi, a taimaka a yi ma al'ummar ta. Tunda dai ana cewa ana sauri, ba sai na wani da gwamnati ke da ba, na san cewa wata za ka yi ta za su iya da rayuwa al'umma da ke yanki, domin kwanciyar da ke akwai a nan yanki kusan duka mutane sun mutu sun je in taƙaita saboda babu isasshen lokaci. Allah ya saka musu alkhairi.
Koki daga bakin Alhaji Adamu Lawal. Yanzu har yanzu muna karkara, za mu kira Abbas Ismail daga unguwar Hamida, ya ce minti 1 za mu zaɓar shi. Minti 1 wuce minti 1, kada wuce minti 1 da Allah. Kar ka wuce minti 1.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina da kowa fatan alheri, fatan Allah ya sa taro mu tashi lafiya. Shugabanninmu da suka zo wannan taro, Allah ya mai da kowa gida lafiya. A kamar yadda wannan kwamiti ya kasa ayyuka guda biyu. Na'am, kamar yadda kwamiti ya kasa ayyuka guda biyu, da na yanzu yanzu da wanda za a sa a budget na sabuwar shekara. Na wannan shekara muna da matsala ta firamare. Gaskiya firamaren mu tana cikin wani hali wanda kullum in aka yi ruwan sama ajujuwa cika suke yi. Ɗalibai ba su samun damar zama a cikin aji domin yin karatu. Muna neman taimako a kan wannan, muna roƙon wannan a wajen gwamna. Sai abu na biyu, kwalbatoci. Ana magana akan ambaliya wanda masu hasashe suke magana za ta iya shafar Funtuwa. To gaskiyar lamari, rashin kwalbatoci yana iya shafar mu ɗan wannan karkarori, saboda hanyoyin ruwan duk sun lalace, ba kwalbatoci. Muna roƙon wannan da gwamna. Sai wanda za a sa a budget na farko, wanda za a sa a budget na sabuwar shekara, muna so a saka mana sakandare. Na biyu kuma hanyoyi da za su ɗauka daga bakin hanya zuwa Dandume. Na uku, sanya mana wutar lantarki a unguwar Daudu da sauran, sai kuma gina mana asibiti a unguwar Malam Tanko wanda suna buƙatar wannan. Don haka muna roƙo da gwamna, Allah ya ba da sa'a.
Kiran mutanen unguwar Hamida daga bakin Abbas. Sannan muna kiran Malam Sunusi daga unguwar Sallah, shi ma kada ya wuce minti 1 duba da lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه حق قدر الله. Mai girma kansila Muhammadu Kabir Kasashi, mai girma magajin Zamfarawa, mai girma wakilin magajin Zamfarawa da sauran masu amfani da al'umma baki ɗaya, assalamu alaikum. Bayan sallama, zan fara gabatar da godiya ne ga gwamna da ya kaddamar da aikin hanyar Huntuwar da Huntuwa ɗan jini. Allah ya tabbatar da ita, Allah ya tabbatar da ita. Kuma kiran da aka gare shi daga hanya ya ɗarfi ya fita hanyar kadi a hanyar anguwar Cikora, Allah ya cika wannan buri daga anguwar Birnin zuwa anguwar Sallah ya cika. In aka yi haka an fitar da karkara baki da Allah ya tabbatar da haka. Maganar tsaro, Allah ya tabbatar mana da tsaro, Allah ka tsare mu. Kuma gwamna yana ƙoƙari ya ci ƙoƙarin shi, Allah an fita kiran aka yi mishi, Allah ba shi ikon cikawa. Bayan nan ba da fi sani kamar garinmu anguwar Sallah muna da asibiti. Muna godiya ga shi kansila da kashin jagoranci shi a lokacin ciyaman Malam Sani Lawal Sani, an gyara mana ita. To alhamdulillah, ita wannan asibiti ta ne fili mai yawa. Muna kira game da duk abin da an faɗi, musamman mu muka kuma cikin ƙasar karkara, ina anguwar Sallah ko wani tsani yaro da wani malam Zaganawa da irin anguwar Birin a kan da wani ɗan cewa mace mai ciki ta haihu sun mutu da haka hanya. To muna kira da gwamna, wannan asibiti ta mu inda an gyara ta kuma ya da fili, a taimaka mana a ƙarewa ta, a yi mata gadaje, a samu malamai masu kwana da ko da haihuwa ta kama irin anguwar Sallah, anguwar Sha'e, gurban duk da daga kan nan duk ce ta fi da mutuwa a kawo ne kafin a zo nan ke bai kai ba da lokacin a ta mutuwa ba. Muna fatan haka. Sannan anguwar Sallah muna da dam wanda mun gina shi sama da shekara 40 da kuɗin mu muka har haɗa wa kuɗin 100 muka bakula shi wata biyar zuciya ma ya dan ya cike a kuma sai ake rami ba halin yi. Muna fatar Allah ya sa a cikar da a shigar da wannan buƙata tamu, da fatar wani an yi haka yanzu da mu samu marani da kuma za a samu ci gaba da sauransu. Allah ya tabbatar da haka, Allah ya cika burin mu. Kurakurai na gwamna Allah ya gyara su a kayan da ya sa gaba, Allah ya cika mashi burin shi da mu da su baki ɗaya. Irin shugabanci da ake so Allah ya tabbatar mana da shi. Kuma muna roƙo ga Allah kyakkyawan lokaci da ma ana cewa a takwas ko takwas, za mu ce takwas ko takwas kuma ba ta ga takwas ko takwas, amma tun da ƙa'ida ce doka, muna fatan insha Allah, muna fatan insha Allah ƙuri'a mu to Allah kai mu lokaci idan mana rayuwa tashi ce insha Allah. Allah cika mai burin mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Yanzu za mu gayyaci Malam Nuhu Rafin Dinya ya zo da Allah, kada mu ce minti 1 zuwa 2 ya dan ce mana wani abu. Tsohon ciyaman kuma ko?
Wakilin Zamfarawa da sauran masu angulmi da jami'an tsaro da wannan ƙungiya, muna godiya kan yadda gwamna ya shirya wannan abu wanda ba mu taba ganin an shirya shi ba. Muna fata Allah ya sa in ya gama ya zama ya koma ya zama shugaban kasa, domin kyakkyawan ayyukan shi ba mu taɓa ganin gwamna wanda ya mana irin wannan ayyukan ba. A yan uwana sun faɗi matsalolin da ke damun mu a karkara. Tsakani ga Allah, matsalolin da ke damun mu a karkara, matsala ɗaya ce ba matsalar da ya damun mu wallahi irin ta tsaro. Saboda yanzu wasu sun bar gidajensu sai sun zo a ƙasa, sun zo hoto ko duke da safe, sannan su ƙara komawa su yi aiki. Wallahi in ka ga mata da yara sai ka yi kuka in dai kana da imani a zuciyarka. Saboda haka mun gode kamar tsaron da yake, amma muna son dan Allah a ƙara 10% ma, domin shi ne gyaruwa al'umma na karkararmu. Sannan kuma yayana an kira ni in banda ta kama bai kamata in zo ba, tunda a Alhaji Adamu Lawa ya zo, kaga a matsayin Rafin da ya zo gaba ɗaya. Muna fatan Allah ya sa a tashi lafiya, yana aka ta lafiya tashi lafiya. Kuma muna fata game da ayyukan da ake so, to wallahi makarantar mu kanmu ba aji ɗaya da ke da lafiya a Rafin Dinya. Muna fata idan Allah ya kawo dama domin a yi mana wannan makaranta domin yaran su ci gaba da karatu, saboda yanzu a zaure suke karatun su. Mun gode, Allah ta da mu lafiya, Allah kuma ya sa abin da muke kai ga gwamna dare.
Bayani daga bakin Mahmudu. Yanzu za mu saurari baki jawabi daga shugaban samari ko wakilin samari. Na ina ba tashi ko? Ina ya tashi? To kafin su dawo za mu kira wasu bayan Allah guda biyu wanda suka amfana da abin da mai girma gwamna ya ba su domin su godiya. Akwai Mari daga anguwar Sallah, za ta yi mai girma gwamna godiya, an ba ta shinkafa 25 kg da naira 10,000. Idan aka duba wannan hoton za ku ga sanan gurin, ga CDO na gurin tare Jibran Akiwala sun da ɗora shinkafar nan ana badawa. Nan kuma mata ne ake ba su awakai, nan kuma cakarkara ce ta wuta, ga taki nan ma taki ne, duk ga sanarwar da aka ba da.
Bismillahirrahmanirrahim. Muna mai girma gwamna godiya a kan kyautar da aka yi mana da watan azumi. An ba mu shinkafa da kuɗi, mun gode, Allah saka da alheri. Allah amfana, Allah ba da lada. Allah shi albarka, Allah ya ƙaro
Ku yankin kuma ku da tabbata matsala?
Muna da matsala. Muna da marayu, mijinta, mijina marayu suka kashe.
To, ina ba kuna kice shikenan, ba kuna kice. Ciro wannan abu, ciro, ciro shi. Ciro mata. Za mu ji bayani da bakin CDO sannan mu gani.
Assalamu alaikum warahmatullah. A jama'a, alhamdulillah, mun ji bayanai da kuma ra'ayoyi mabambanta da kuma wanda suka kamanceceniya da juna, kuma insha Allah duk mun rubuta su, kuma muna ɗauka muna da kamar da za ku iya gani, za mu ƙara zuwa mu zauna mu ƙara bibiya wanda an tsallake Allah za mu biyo shi, ba za mu tsallake komai ba, za mu shigar da shi in Allah ya yarda. Sannan kuma kamar yadda aka sanar da mu, mu gaya muku dukkan bayanan ku, in Allah ya yarda za mu zauna da 'yan kwamitin nan na CLC mutum 16 nan da kuma sauran al'umma, mu ƙara bibiya, mu tantance fitattu wanda suka dace. Kamar yadda muka sani, da farko an yi bayani cewa bukatu kala kala ne, akwai wani bukatu, akwai kuma ƙanana, akwai na kusa kusa, kuma akwai na nisa, akwai wanda za a daɗe ana yin su, akwai kuma wanda kusa kusa za a yi su. Don Allah da mun muku alƙawari, insha Allah ta'ala bayanin ku insha Allah ya isa kunnan mu girma gwamna. In Allah ya kuma muna fata bayanin ku kai insha Allah kusa kusa nan za ku ga aiki ba da dadewa ba in Allah ya da. Wassalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, ya haƙuri. Duk wanda yake da wani koke ko wani abu domin tuna kawo mana kayan haɗa report mu kai mu gwamna. Idan aka ce kowa sai ya magana, to sai mu kai gwamna, gwamna ba tashi ba. Ko kuma sun fito daga nesa, ko suna da matsayin da ake sallah yayi. Amma yanzu za ba ma Nasiru Fati sai Hassan Hassan ko minti ne mai ɗan yi da jama'a godiya da wani bayani da ne da yana kusa.
Ga shugaban samari.
Sannan shugaban samari ne da ba
Ya ba da shawara ba tambaya ba.
Kuma ka ta.
Ga wancan na ɗaga hannu.
A wani bai dawo ne shiga mai
Ba dama ku tambaya ko guda ɗaya.
Jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A godiya na godiya da Allah mu da
Ranar kuma mai bani.
Muna fatan Ubangiji Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Okay, so ya kai please attendance.
A tun da ba lokaci, a gurguje, mu a madadin matasa, maganar da take tattare da mu ita ce muna roƙon gwamnati da ta samar da aikin yi ga matasa, saboda shi matashi shi ne kashin bayan al'umma. Ko yawan al'umma da matasa take takama. To idan matashi yana da aikin yi, to za a samu sauƙin abubuwa da yawa kamar su shaye-shaye, sace-sace, 'yan kwace-kwace da sauransu. Amma muddin matashi bai da aikin yi, to akwai matsala. Don haka abu na farko shine aikin yi ga matasa. Sai kuma abu na biyu, in gwamnati ba ta da aiki, to a samar da sana'o'i, irin a yi wasu abubuwa waɗanda matasa za su kai su nemi wani abu a wurin, kamar irin kamfanoni da sauransu. A gurguje kenan. Don haka matasa kada su ji an yi hidimar nan ba su, mun yi magana a madadin su, kuma an ji wajen roƙo, insha Allah za su tsayin da mu ga an rubuta matsalolin matasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Introducing ɗin ba a san ko kai yayi ba.
To, ai dan tunatar da wani abu, an ce ban yi introducing ɗin kaina ba. Ni ne sarkin matasa na wannan gari, suna na Isa Rabi'u. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mai girma muka zo da duki ya mana jawabin godiya. Za mu ba da mutum ɗaya ko biyu a ko tambaya akan abin da aka yi, ya daga hannu tambaya. Idan babu kuma sai mu ba mai gari jawabin godiya. Akwai mai tambaya? Ya? Tambaya ce, ina koki ne minti ɗaya.
Assalamu alaikum. Ni ne Ahmed Sale Kuban Mai Tsamiya.
Kakkauce minti ɗaya.
Ina godiya ga mai girman gwamna irin ƙoƙarin da yake yi a jihar Katsina baki ɗaya. A bayan haka nan, mu mutanen garin Kuban Mai Tsamiya muna godiya ga manyan na duke a yadda suke ba da ƙoƙarin duk abin da ya taso mu mutanen karkara ana sanar da mu. Saboda haka muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A bayan haka nan, mun garin Kuban Mai Tsamiya muna da matsaloli kamar huɗu. Na ɗaya, kamar yadda sani, matsalar tsaro. Kowa ya san Kuban Mai Tsamiya hanya ce ta barayi wanda za su biyo har cikin garin Kuban Mai Tsamiya direct. Saboda haka muna neman taimako ga mai girma a taimaka mana yadda za mu a samu sauƙin wannan al'amari. Sannan na biyu, Kuban Mai Tsamiya matsalar ilimi, Kuban Mai Tsamiya firamaren ta guda ɗaya da ta fare a fili take. Sannan na uku, rafin da ke tsakanin mu wanda idan an samu lalura muke ɗaukar jama'a muna hayar da su. To rafin mun yana yin taimakon kai da kai da aljihunmu da kuma ƙarfinmu muka yi sulo, muka kashe kuɗi muka yi sulo wanda gwamnati sun taɓa taimaka mana siminti. Saboda haka taimako na gaugawa, muna taimako rafin nan yanzu ya sulo ɗin shi ya fara nema ya rushe. Saboda haka muna taimako na gaugawa domin a samu a gyara kafin ya kai da yankewa. Alhamdulillah, Allah ya taimaki wannan, Allah ya taimaki dukkan jama'an Najeriya baki ɗaya. Allah sa.
Alaikum warahmatullah. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan mun ce za a ba ni gari ya jawabin godiya. Za a ba mai garin Diki, sannan mai garin Mazarfa shi ma ce wani abu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana faruwar taron nan da gama shi lafiya. Ina godiya ga abokan aiki na da yan majalisar masarauta, musamman da uwar duke, sarkin samari, Sarkin Fawa, sarkin tauri da masu angoni na. Ina godiya da limamai da jama'ar gari, maza da mata, mun gode, Allah ya saka da alheri. Yadda kowa ya lafiya, Allah ya yi shi lafiya. Muna ƙara kira a madadin al'ummar mu, mai kuma gwamna ya ƙara taimakawa ya duba ɓangaren tsaron nan ma. Mu ma mu da muna da wata ɓangaren tsaro. Mu ma mu samu mana tsaro, abinci ma su riƙe abinci, mu za mu nemi abincin mu. Tsaro shi ne matsalar mu, shi ne damuwar mu. Duk wani sauƙi na abinci su bar shi, mu su ba mu tsaro. Kowa kwanta gidan shi, mu je gona kai mu nemi abincin mu, mu ciyar da matan mu. Saboda haka a gaya mu gwamna, abokan aiki na mu gaya mu gwamna, matsalar duke matsalar tsaro ce, ba matsalar komi ba. Duk wani abu da tsaro da sauƙi ne. Jama'a, Allah ne da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum.
Idan aka yi haka zama lafiya, abinci ko kuma sun da aka kawo buƙata. Allah ka yi mu tsaro. Yanzu wakilin da fara da zai ce wani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Saminu Yahaya, wakilin magajin Zamfara a Gwatan. A jawabin da zan yi, mai girma magajin duk ya yi shi. Dama mu kankin kanmu ai ba mu da wani abu, ba ga mu da muke bakin boda. Mu da muke bakin boda, dole idan muka tare yamma, to na gaba yanzu kwana su ta hankali. Muna roƙo a wajen gwamna ya aje wani depo na ma'aikata a wajen kowa, ya aje nan wajen anguwar sallah, ya aje wajen anguwar cikona, ya aje wajen anguwar ɗan kawai ko Zamfara. Za a samu kwanciyar hankali insha Allah. Ubangiji Allah ya taimake mu, ya taimaki gwamna mai adalci. Wannan jama'a duk da suka zo nan, da malamai da masu unguwanni da ai magana hanya wannan duka an riga an yi ta. An yi magana hanyar Zamfara, tashar na maki ta anguwar guri.
Da kuma waccan ta Funtuwa mai zuwa Ɗan Dume, insha Allah mai girma gwamna zai yi su da yadda izinin lahi. To roƙon da nake, yadda Allah ya kawo kowa lahiya, Ubangiji Allah koma da kowa lahiya. Muna miƙa godiya, muna miƙa godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara ba jama'a haƙuri, kowa na son yin magana. A yi haƙuri, a yi haƙuri. Don Allah, duk mai buƙatuwa ko na abu ya rubuta da kai magana da shi ko dole a yi haƙuri. Yanzu za a samu da addu'a, za mu ja mai gwamna a nan da kawai da addu'a. Malamin bismillah.
Assalamu alaikum. Ai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Karanta Falaki da Nasi, dukkan sirri Allah tsare, kuma kowa Allah kai su gidan lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.